Min mushrikin walau a'jabakum. La yastawi ashabun nari ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Kuma kar ka ji ina cewa wannan, ka ɗauka cewa har waɗannan ƴan hakikan da suke zagin Allah su ma duk a cikin mushrikai fa suke. Shine abin da malami ne ya taɓa faɗa, duniya kamar za ta tashi. Duk lalacewar lalataccen ɗan biɗa ya fi shiryayyen me? Lalataccen ɗan sunna ya fi shirye, ya fi kintsatsen me? Ɗan biɗa. Ka samu ɗan biɗa, ɗan sunnar da yana zina, yana shan giya, yana kaza, amma bai yadda da biɗa ba. To ya fi kintsatsen ɗan biɗa da yake wuni yana jan carbi. Ƙwarai kuwa. Saboda wannan aikin da yake baban giwa ne, Allah bai san da shi ba. Ba ruwan Allah da shi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Da shi da wanda bai ba da ɗaya. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Wannan shine muwazana dan ka fahimci rayuwa. Ka gane wa za ka yi abota da shi, ka gane wa za ka riƙa a matsayin masoyi, ka gane wane ne ɗan uwa. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah yana gaya mana kar ku riki wanda ba ku ba a matsayin abokai. La tattakhizu bidanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anitum. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Da haka Ubangiji ya ce wala abadun, lallai bawa mu'minin mai mu'minun mai imani khairun, yafi alheri min mushrikin, sama da mushriki a wajen aure da sauran al'amura na rayuwa. Walau a'jabakum, ko da a ce shi mushrikin yana ƙayatar da ku, yana burge ku. An gane ko? Malai ce ai al-kuffar al-mu'minat, kada ku aura wa kafirai ƴaƴanku mu'minai hatta yu'minu, har fa sai in su kafiran sun zo sun yi imani. To da wannan ne za mu fahimci cewa ashe soyayya za ta iya shiga tsakanin musulmi da kafira, ko musulma da kafiri. To amma ga sharuɗan kafin a kai ga aure. Duk yadda ƴarka musulma take son wani kafiri, to in ya zo zai aure ta sai a sa sharaɗa. Sharaɗin kuma ba kai ka ƙirƙire shi ba, Allah ya sa. Sai ka ce to farko shine ka musulunta. Da a ce da yawan ƴaƴan musulmai za su yi amfani da soyayya wajen da'awa, da sun musuluntar da yawa daga cikin kafirai. Abu Qatadatul Ansari ya ce akwai wata mata da ta yi bajinta a Madina, duk lokacin da labari ya taso sai mun yaba mata, sai mun shi mata albarka, saboda ta yi amfani da soyayya ta musuluntar da wani babban kafiri wanda ya zame wa musulunci alheri. Ita ce abin nan Nusaiba bintul Haris al-Ansariya, Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas. Lokacin da mijinta na farko, baban Anas, Malik ibn Nadar ya mutu, wanda shi ma mutuwar tasa akan musulunci ne, ta musulunta ne, da ya dawo gida ya ga tana sallah, bai aune ba, ya ce me na ga kina yi? Tace ai ni na musulunta. Sai ya zuciya, sai ya hau doki ya fita a guje, ko gabansa baya kallo wai saboda ransa ya ɓaci. Dokin ya je ya maka shi a rami, ya karya masa wuya, ya mutu. Kuma ita bata canja addinin ta ba. To bayan ta gama ta kaba, sai wani babban kafiri a lokacin a Madina ya fito yana santa. Babban mai faɗa a jini, dattijan gari ne, amma a lokacin kafiri ne, bai musulunta ba, shine Abu Talhat al-Ansari. Da ya zo ya ce yana santa, sai ta ce kamar ka ba macen da zaka ce kana santa ta ce ba ta son ka. Matsalar kawai ɗaya ce, kai kafiri ne, ni musulma ce, babu aure tsakaninmu. Yace saboda me? Tace saboda kai ba musulmi ba ne. Yace yanzu kawai wannan shine? Tace shine. Tace ni kuma duk wahalar da ake na aure, in ka musulunta na yafe maka, a ɗaura mana aure, sadakin shine musuluntarka. Sai ce wannan ta kwana gidan sauƙi. Sanadiyar wannan tallan da ta yi masa da tayin da ta yi masa ya musulunta. Abubuwan da ya na alheri a musulunci, Allah ɗaya san adadinsu. Waye sanadiyya? Matar ita ce. Ita ce. To amma yau zaka samu ƴaƴan musulmai sai a kai su Turai karatu, mata sai su je su kulla soyayya da wasu arna. Wasu sai su ta faɗa da iyayensu akan arna, kai wasu dole ma sai dai su rabu da iyayensu su je su auri arna. Allah kaɗai ya san adadin ƴaƴan musulmi a yau da suke auren arna. Allah kaɗai ya san adadinsu. Wasu saboda ƙila ba su san wannan hukuncin ba, wasu kuma saboda soyayya ta rufe musu ido. Ko da ma arnan ne, su sun yarda su aure shi a haka, ba sallah, ba tsarki, ba wankan janaba.
Su kawai yanzu suke kallo, ba sa kallon gobansu da jibinsu da gatansu. Yadda idan kika zama sanadiyar musuluntar wani arne ta sanadiyar san da yake miki, har ya bar duniya, duk sallar da ya sai Allah ya baki lada. Duk wanda zai wa wani alheri sai an baki kamasho, saboda ke ce kika jawo shi. To haka in kika auri wani arne, duk ƴaƴan da ya haifa suka zama arna, alhakin a wuyanki. Duk shirkar da suka yi wa Allah sai an san miki, saboda ke ce sanadiyya ta zuwan su duniya akan wannan gurɓataccen tsari. To da haka mu yi hattara, mu yi hattara. Ubangiji subhanahu wata'ala bai yadda ba musulmi ya aurar da yarsa ga mushriki. Idan irin haka Allah ya jarabce ka da shi, yarka ta dage sai ta auri mushriki, ka sanar da ita, ka faɗakar da ita, ta ƙi, to kai ka sauke nauyi. Kuma akan wannan ba laifi ba ne in ka raba gari da ita, domin ka yi wa Allah daidai, ka taya Allah kishi. Sahabbai da yawa sukan rabu da ƴan uwansu da danginsu, kai wasu har da iyayensu akan addini ya raba. Shi yasa Allah ya yaba musu: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Da haka ya ƴan uwa, mu kiyaye wannan. Duk wani wanda zai zo maka da wata da'awa, ai addini yayi tsauri, kawai a bar mutane kaza, shine mahaukaci, bai da hankali, bai da hankali. Domin ba wai maganar addini ba, lafiyayyen hankali ma a duniyance ya nuna maka ka san masoyinka, ka san me makiyinka. Masoyinka ka san yadda za ka yi mu'amala da shi, makiyinka ma ka san yadda za ka yi mu'amala da shi. Ko da dole ne a rayu tare, to amma kowa a aje shi a me matsayinsa. Wannan lafiyayyen hankali ma yadda da wannan, ballantana addini. Domin yana daga cikin rashin hankali a ce da masoyinka da makiyinka duk a wajenka ɗaya ne. Wannan ya nuna baka da hankali. Da masoyinka da makiyinka duk ɗaya kake gani kake musu kallo, a to wannan ya nuna baka da hankali. Mai hankali ya san masoyi, ya san mu'amalar da yake da shi, ya san maƙiyi, ya san mu'amalar da yake da shi. Ko da a ce dole ne cin kasuwa da maƙiyi, to amma an san irin kasuwancin da za a yi da maƙiyi, an san me za a siya a wajensa, an san me za a siyar masa. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce sai fa in sun yi imani. Kuma ku sani, bawa mai imani ya fi mushriki ko da ɗa ne shi, kuma ko da mushrikin nan yana burge ku saboda dukiyarsa, yana burge ku saboda wata wadatarsa ko kuma wata isa tasa. An gane ko? Imam al-Qurtubi ya ce lamma azina Allah subhanahu wata'ala fi mukhalafati al-aitami, bayan Allah madaukakin sarki yayi umarni da ai cakuɗeɗeniya da marayu, wa fi mukhalatatin nikahi, kuma ayi cakuɗeɗeniya wajen auratayya, bayyana anna munaka da Abu Mirsad al-Ginawi. Wa qila, a wani kauli an ce fi Mirsad ibn Abi Mirsad, a'a, Mirsad ne dan Abi Mirsad, wasmuhu Kannaz ibn Husayn al-Ghanawi ko Ghinawi. Ba'asahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan sahabi annabi ne ya aike shi Makkata zuwa Makka sirran, a ɓoye, li yukhrija rajulan min ashabihi, dan ya je ya sato wani sahabi da mutanen Makka suka kama suke ta daure shi, suke ta azabtar da shi. Manzo Allah ya tura shi ya ce ka je ka sadada, ka kwanto shi, ka gudo mana da shi. Wa kanat lahu bi Makkata imra'a yuhibbuha fil jahiliya. To shi wannan sahabin kafin ya musulunta yana da wata budurwa, ita har ya musulunta bata musulunta ba, ita tana nan a matsayin mushrika. Yuqalu laha Anaq, ana kiranta da suna Anaq. Faja'atu, lokacin da ya zo gari sai suka haɗu da ita. Faqala laha, sai ce da ita innal islama harrama ma kana fil jahiliya. Ki sani musulunci yanzu ya hana mu irin mu'amalar da muke yi a da a lokacin jahiliya. Da zai iya saduwa da ita in ya ga dama, duk da babu aure, tunda a lokacin shi ba ma guje ne, ita ba ma gujiya ce, shi ba mushriki ne, ita ma mushrika ce. To yanzu sai ta zo da nufin ai irin wannan sharholiyar, sai ce a'a, mu yanzu musulmai ne, musulunci ya hana mu yin abubuwa na jahiliya. Kala, sai ta ce fatazawwajni, to ka aure ni mana.
Ƙala, sai ce hatta asta'azina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na je na nemo izini daga wajen manzon Allah. Shin ya halatta ni ina musulmi in aure ki, ke kuma mushrika baki musulunta ba? Fa atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, fasta'azanahu, sai nemi izini, fanahahu an tazawuji biha, sai manzo Allah ya ce kar ka aure ta, li'annahu kana musliman, dan shi musulmi ne, wa hiya mushrika, ita kuma mushrika ce bata musulunta ba. An gane ko? Yace wa tabal ulama fi qala ta'ifa, malamai sun yi saɓani game da fassarar wannan aya. Wasu daga ciki suka ce harramallahu nikahal mushrikati fi suratul baqara. Da farko Allah ya haramta auren mata mushrikai a nan a cikin suratul baqara, thumma nasakha, amma daga baya Allah ya warware wannan hukuncin, ya shafe shi. Min hadhihi aljumla nisa ahli kitabi, ya fitar da matan ahli kitabi. Ma'ana duk bayanin da muka yi a farko, sai suka ce a'a, da duk mushrikai an hana auren su, daga baya ne aka ware banda mushrikan Ahlul kitabi. An gane ko? Da aka fa ahallahunna fi suratul ma'ida, su mushrikan Ahlul kitabi an halatta auren su a ayat suratul ma'ida. Wa ruya hadha alqawl an ibn Abbas, an rawaito wannan magana daga Abdullahi dan Abbas. Wa bihi qala Malik ibn Anas, da wannan ne Imamu Malik yake fatawa, wa Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, da Sufyan dan Sa'id al-Thawri, wa Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i, da Abdurrahman dan Amru, wato Imam al-Auza'i. Wa qala Qatada wa Sa'id ibn Jubair lafzul aya al-umum fi kulli kafiratin wal murad biha al-khusus fil kitabiyyat. Amma Imam Qatada da Sa'id dan Jubair suka ce a'a, kalmar mushrikai ta shafi kowa da kowa, amma daga baya sai aka keɓance na Ahlul kitabi. Wa hadha madhhabu Malik, wannan kuma shine ra'ayin Imam Malik daga baya. Wa hadha ahadu qawlai Shafi'i, kuma shine ɗayan maganganun da aka rawaito daga al-Imam Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama. To me yasa Allah ya haramta auren mushrikai mata, kuma ya haramta a aura wa mushrikai maza mata musulmai? Sai Allah ya ce ula'ika, saboda kun ga waɗannan da na gaya muku, mushrikai mata da mushrikai maza, yad'una ilan nari, janka suke zuwa wuta baka sani ba. Duk lokacin da zaka yi hulɗa da wani mushriki, to ƙoƙarin da yake ya mai da kai mushriki irinsa, to kuma in ya mai da kai mushriki irinsa, ina zai kai ka? Wuta. Duk lokacin da ka yadda da wani ɗan faira ko ɗan haƙiƙa akan aƙidarsa ta fairanci da haƙiƙanci, ina zai kai ka? Wuta. Da ka ƙoƙarin ajandarsa ya ja ka ne, kai kuma abin da ake so ka jawo shi. To kar ka yadda kaza ta ja zakara. In ba zai jawo zuwa gare ka ba, to yayi nasa kai naka. Fa in lam tu'minu li fa'tazilun, fa in kadzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum, antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budu, har izuwa lakum dinukum waliya. Idan kai ka jawo shi ba zai jawo ba, to ya nasa kai naka, amma kar ka yadda kai ya ja ka. To sannan malamai suka ce hikimar da yasa aka ce kada ka auri mushrika, saboda wani lokaci mace tana da tasiri akan mijinta. Mace nawa ce ta sa mijinta ya ridda? Suna da yawa. Kuma me yasa aka ce kada a aurar wa mushrikai? Saboda shi ma miji yana da tasiri akan matarsa. Miji nawa yasa matarsa ta yi ridda? Suna da yawa. Bal hasali ma ita mace ta fi jawuwa zuwa ga addinin mijinta. Duk abin da miji yake, to mata 99.9 shi suke yi. Miji ko ɓarawo ne, zaka samu matar ita ba ɓarauniya bace, amma tana rufa masa asiri. Saboda me? Saboda tasirin mijinta yana sata. Ba dai ka ji ana zagin ɓarayi da ita ba. Ita fa ba ɓarauniya bace, amma saboda me? Saboda rufa asirin miji. Wani dattijo ya taɓa gaya min, yace kaga da miji da ɗa, kai dai ka zura wa mata ido a kansa, kai faɗa da ɗan mace, to kar ka taɓa tsammanin wai duk gaskiyarka za ta goyi bayan ka. Duk ƙaryar ɗanta shine mai gaskiya. To haka nan kai faɗa da mijinta, wai ka ɗauka za ta ce kai ne mai gaskiya, wallahi duk ƙaryar mijinta shine mai gaskiya a wajenta. To su mata suna kan addinin mazajensu ne a mafi yawan lokaci. Kaɗan ne daga cikin mata suke fanɗarewa mazansu idan mazan suka kaucewa hanya. Shi yasa Allah ya yaba wa matar Fir'auna. Gashi mijinta basarake ne, mai da wadata, mai kaza, mai kaza, amma duk da haka ta zaɓi imani akan mijinta. To wannan bata wuce ɗaya ba a cikin dubban mata. Amma mafi yawan mata Su suna bin ra'ayyukan mazan su ne. To shi yasa musulunci ya ce kar a auren wa mutumin banza macen kirki, saboda zai lalata ta, zai mai da ita irinsa. Tun ta ne masa wa'azi, wani ka rinka sallah, za a zo shi ma ya rinjaye ta. Ita ma kaga tana wasa da sallar, in bata dawo ta daina sallar ba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ulaika, domin wannan gungu na mushrikai maza da mata, ai ahlu shirki, masu shirka, yad'una ila an-nari, suna kira ne zuwa ga wuta. Mala ya ce bi du'aihim ila al-amali al-mujib laha, saboda suna kiran mutane zuwa ga su aikata aikin da zai jaye su zuwa ga wuta. Da haka fala yaliqu munakahatuhum, auratayya da su bata dace ba. Wallahu, shi ku Allah, yad'u ila aljannati, yana kira ne zuwa ga aljanna, ala lisani rusulihi, bisa ga harshen manzanninsa. Wal maghfirati, kuma yana kira ne zuwa ga a samu gafara, ai al'amalul mujibi lahuma, zuwa ga aikin da in kai zai sa ka samu gafara kuma ka shiga aljanna, bi iznihi, da iznin Allah, ai bi iradatihi, da nufinsa. Fatajibu ijabatuhu, da ka wajibi ne ka amsa wa Allah, bi tazwiji awliyaihi, ta hanyar aurar waliyan Allah. In kai zaka aura, auri waliyar Allah, ma'ana mai imani. In zaka aurar, aura wa waliyin Allah, ana nufin mai imani, ba wai mai dogon carbi da rawani. Walittaka a yaren Qur'ani imani ne da tsoron Allah. A yaren sufaye walittaka girman carbinka, girman rawaninka, girman sanda, muƙeƙiyar ko ga mutum ya riƙe muƙeƙiyar kokara da tuntume man rawani duk zafi. Wai yaro saboda dole sai an ce masa wai shi na Allah ne, har wani tankwarawa yake. Kai haƙuri mana, lokacin tankwarawa zai zo. To amma saboda shi abin da aka nuna masa, ai walittaka girman riga ce, girman rawani ne, girman carbi ne, zabgegiyar kokara ce. Amma addinin Allah ba wannan ba ne. Da haka shi a wajensa kaga mai ƙananan kaya ba zai zama waliyi ba. Amma a musulunci mai ƙananan kaya ma waliyi ne in dai yana tsoron Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna allazina amanu wa kanu yattaqun. In awliya'uhu illa almuttaquna walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Daka a aura wa waliyai, waliyai a nan ana nufin masu imani da tsoron Allah, ko da da ƙananan kaya ya zo neman aure wajenka. Gaye ne, saurayi ne, ya tsuke, ya gyara sumarsa, ya yi komai, abinda za ka tambaya imaninsa. Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, shine kawai, amma ba ya zo maka da babbar riga ba. Amma an kai wawa ne baka gane karatun ba, sai ya zo maka da timemiyar riga kamar ta maroƙa, da zabgegen rawani kamar hanjin akuya yana ja a ƙasa, ya rubuta ka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da wata mata baiwa ce, ubangidanta ya mare ta da ta yi masa laifi, da annabi ya zo bai kalli tufafin jikinta ba, me ya ce da ita? Aina Allah, ina Allah yake? Qalat fis sama. Bai ce ba ina carbinki, ko ba haka ba? Wa man ana, ni waye? Tace anta rasulullah, kai manzon Allah ne. Sai manzon Allah ya ce itiqaha fa innaha mu'mina, yanta ta mu'mina ce. Da aka duk girman rawanin mutum in bai da Allah yana sama ba, wallahi ƙarya ne, ba mumini ba ne. Domin in ka ce mumini ne, to ka warware waccan shaidar ta annabi. Mu ko wallahi in sama da ƙasa za ta haɗe, mun yarda shaidar annabi gaskiya ce, duk wacce ba ta ba kuma ƙarya ce. In duk mutanen Kano suka ce ga abin da suka yarda da shi kuma ya saba wa hadisi ingantacce, wallahi mun yarda mu saba da su duka, mu ɗauki wancan hadisin ƙwaya ɗaya ingantacce, ko ana ha maza ha mata ku. Amma yanzu wani zai ce a'a, ya za a ce ga carbi, ga rawani, ga kaza. Eh, saboda ya ce Allah yana ko ina, shi kuma manzo Allah ya ce Allah yana sama, sannan ya ce a ‘yanta ta mumina ce, dan ta ce Allah yana ina? Sama. Sai mu tashi shaidar manzo Allah saboda ku? Wallahi ba zai yi ba. Da haka duk girman rawanin shehi, duk girman carbinsa, in dai ya ce maka Allah yana ko ina, to ba mumini ba ne, sajan biro kai kansil ɗinsa. Dan manzo Allah yayi screening, ya ce aina Allah, aka ce fis sama, wa man ana, anta rasulullah, sai ce itika fa innaha mu'mina. Ashe kenan imani ne yadda Allah yana ina. To rashin yadda kuma Allah yana sama fa zai zama kishiyar imani, ba zai taba zama imani ba. Ko ba kafiri ba ne to fasiki ne. Mafi ƙarancin abin da zaka ce kenan. Manzo Allah ya faɗi magana yayi shakka, ya zama fasiki. Aina Allah fi sama. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan hadisin fa yana cikin Muwadda ta Imam Malik.
Maliku ya fara rawaito shi kafin Muslim ya rawaito shi. Amma wanda zai zo ya ce maka Allah yana ko ina, kuma zai ce maka wai shi ba Malike ne. Amma aqidar Maliku daban, tasa daban a wajen tabbatar da Allah yana sama. Dan Maliku ya yarda Allah yana sama, ya rawaito wannan hadisin a muwaddarsa. Kuma ruwaya daga gare shi wanda Imam al-Baihaqi ya kawo, Imam Malik ya ce Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan la yakhlu minhu makan. Allah yana sama, amma ilimin sa yana ko ina, ba inda babu ilimin sa, amma zatin sa fa yana sama. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana kira zuwa ga aljanna da kuma samun gafara da izinin sa. Da haka wajibi ne a amsa masa. Ta yaya? Ta hanyar aurar waliyansa da aurar wa waliyansa. Waliyansa kuma su ne wanda suka yi imani da shi, suka yadda da daidaituwarsa a sama akan al'arshinsa, daidaiton da ya dace da shi. Ubangiji ya ce wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, kuma Allah yana bayanin ayoyinsa ga mutane, la'allahum yatadhakkaruna, dan su tintintini, dan su wa'aztu. Allah ka samu wa'aztu, Allah ka samu cikin bayi masu tintintini. Saboda lokaci za mu tsaya nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.